Alkawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da ka ji Allah ya ambata zai faru, abin zai faru. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya. Ɗaya daga cikin abin da Allah ke maimaita waɗannan kalmomi a kansa shine tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Alkawarin Allah gaskiya ne. Mafi girman ƙalubale da ke gaban ɗan adam shine tashi a gaban Allah ranar alkiyama. Mafi girman ƙalubale da ke gabanka shine ranar da za ku haɗu da Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce to wannan alkawari gaskiya ne. Za a haɗu, za a haɗu. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine kadai abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Ai wallahi la yajma'annakum Allah ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi zan haɗa ku a ranar alkiyama. Allah ce kowa da kowa da a haɗa shi abu la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Allah sai ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wa yafi Allah gaskiyar magana?
Babu.
Allah ya ce wallahi da a haɗu, da a haɗu. La yajma'annakum, wallahi Allah zai haɗa ku ila yawmil qiyamati, a ranar alkiyama, la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wa yafi Allah gaskiyar magana?
Babu.
Yana daga cikin ababen da Allah ya fi yawan rantsuwa a kansa shine maganar tashin alkiyama. Za'ama allazina kafaru
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun riya ba za a tada su ba, ba za a yi tashin alkiyama ba. Suka ce ba za a yi tashin alkiyama ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu tabbas ina rantsuwa da Ubangiji na latub'athunna, za a tada ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ce kuma hakan mai sauƙi ne abun Allah. Wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a. Allah ce kafirai suka ce alkiyama ba za ta zake mana ba, ba tashin duniya, ba tashin duniya. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce kace ina rantsuwa da Ubangiji na alkiyama za ta zo. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu. Allah ya ce suna tambayanka wai maganan alkiyaman nan gaskiya ne? Qul i, ka san eh larabci ne.
Na'am.
Qul i wa rabbi, Allah ce ka ce musu e, ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu la haqqun, tashin alkiyama gaskiya ne. Allah ya ce to ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Yadda muka haɗu a nan muke karatu, wataran kuma duk mun haɗu a gaban Allah.
Allahu akbar.
Wannan duk daren daɗewa, wallahi da ka ga wannan rana. Duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Amin. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai ya ce fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kar shaydan ya ruɗe ku ya raba ku da Ubangijinku. Algarur huwa shaytan.
Na'am.
Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur. Allah ce kar ku bari shaydan ya ruɗe ku game da Ubangiji. Ita rayuwar duniya ga mai hankali idan ya yi lissafinta to ba zai ɗauke ta da zafi ba. Ita rayuwar duniya idan har za ka yi lissafi na hankali, wallahi za ka gane ba gun ɓullewa a rayuwar duniya. Wallahi za ka gane ba gun ɓullewa a rayuwar duniya. Ba wani waje a duniya da shi inuwa ne, sai dai in ba ka yi lissafin daidai ba. Shi Allah shi ya halicci duniyar nan, amma shi da ya halicce ta shi yake ce maka kar ka bari ta ruɗe ka.
Mm.
Mai hankali ai zai ankare. Shi ya halicci duniyar, shi ne kuma yake ankarar da kai daga matsalolin da za ka iya fadawa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ba inda Allah ya zo magana akan duniya ya kwatanta ta da abun arziki.
Gaskiya ne.
Wannan yana da kyau ka bibiyi abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata game da rayuwar duniya, ka bibiyi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata game da rayuwar duniya, sannan ka bibiyi rayuwar duniya.
Mm.
Kaga ta ina ne ake bullewa. A wani gu Allah sai ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa sai dai yanzu mai duniyan ne zai baka bayani akan kayansa.
Mm.
Kaji wata kalma da Hausawa suke cewa duniya budurwar wawa?
Mm.
Wallahi haka yake a shar'ance. Wawa ne kawai yake ɗaukan ta kai.